Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke tsakanin Mr. Bangis da kuma masoyan Adam A. Zango tun bayan wani faifan bidiyo da ya ɓulla, inda Mr. Bangis ya bayyana wa duniya cewa Adam A. Zango da ma entire White House family babu abin da suka masa kuma ba su taimake shi ba. Wanda har ta kai ta kawo Mr. Bangis in ya bayyana cewa duk wanda ya kawo inda Adam A. Zango ya saka masa hannu sun yi contract da shi akan zai taimake shi, zai ba shi naira miliyan 2.
Yo, ladies and gentlemen, I go by the name Mr. Bangis, aka Hustler, aka the Hausa Giant from Northern Nigeria. Ina so in baku wani assignment, kun gane? If anybody can show me the signing paper that I have with White House family, wallahi zan bashi miliyan 2. Duk wanda zai nuna min inda White House family ko Adam Zango ya signing ɗina paper, 2 years, the signing paper da muka yi da shi, ko yayi da Talba, ko yayi da Dizzy, wallahi zan bashi 2 million.
To daga nan ne fa masoyan Adam A. Zango suka zo suka fara ba wa Mr. Bangis martani, inda wani masoyan Adam A. Zangon ya fito ya caccaki Mr. Bangis, sannan kuma ya karyata shi.
Ma barka da bari in yi magana irin wanda ban taɓa yi ba. Mr. Bangis, ni Oga Abdul Zango Boy, in yi magana akan ka, it's like I'm giving you platform because I'm bigger than you. Let me tell you. It's a fact. Baka da aiki sai kullum kawai chasing clout, kai ta surutu akan Adamu for over shekaru. Kai na kake tunanin wannan surutun da kake ta akan Adamu zai taimake ka ta kowane irin fuska? Ba ta irin fuskan da hakan zai taimake ka. Sai kullum kana ta ƙaryan tauhidi, kaza kaza kaza. Eh, kowa ya sani Allah ne yake yi wa kowa komai. Ko mu da muke tare da Adamu, ba wai muna ce shine zai mana ba, amma shi sababi ne na mun samu abubuwa da yawa rayuwa.
Kana daga nan kuma wani masoyin Adam A. Zangon a ya ƙara fitowa, inda ya cika wa Mr. Bangis ɗin form kan cewa ma a halin yanzu ma shaye-shaye yake yi kawai saboda.